Victor Brown yana ɗaya daga cikin yaran da ke yin rayuwa a kan titi a Liberia wanda ya karatun boko. Ana kiransa da sunan T1. Ya shahara a fannin rawa a birnin Monrovia. Victor Brown ya yi karatun boko har kai a matsayin jarabawa na shiga jami'a bisa taimakon wannan mutumin da suke tattaunawa da shi.
Start back to have you informed.
I was always trying to find me.
Ina ta ƙoƙarin samun hanyoyin karatu, sai kwatsam wannan mutumin ya zo ya ƙara bani hamzari cewar zai taimaka mini na yi karatu, sannan kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan sana'ata ta rawa, wanda ya ce ina iya yin dukkanin biyu, karatu da rawa.
I get to be able to attend.
A shekarun 2003, Isaac Peter ya kafa babbar makarantar sakandare bayan yaƙin basasar da aka yi na ƙasar ta Liberia domin samar da ilimi ga yaran da ke yin rayuwa a kan titin. Akwai yara sama da 1000 da ke yin karatu a cikin makarantar, kwar shi kama wani bi idan an samu ruwan sama saboda ambaliya sukan ƙauracewa makarantar.
Is living the street.
Rayuwar da na yi a lokacin a kan titi ta bani damar tunanin inganta makomata na ɗaukar darasi sosai a irin wannan rayuwa ta yin bacci a kan titi ko kuma a cikin kasuwa.
To impact the lives of other people. And the street life also gave me an idea on how it looked like to be out there sleeping on the market tables.
Bayan fita daga makaranta, Isaac na yin bincike domin samun yara masu hazaƙa.
I feel that I'm obligated to him to
Ina jin kamar ya zame mani dole na canja rayuwarsu zuwa kyakkyawar rayuwa.
Someone who will make a difference in life and in the lives of others.
Ceres na yin kwanciya a cikin makwantai. Isaac ya ɗauko shi ya kawo shi a gidansa, amma Ceres ya yi masa sata ya kuma yi masa rauni a ka.
A child who he took the handcuff and hit
Ya ɗau ankwa ya buga mini a ka, nan take kuma jini ya fara zuba sosai.
And I bled profusely. Hold yourself together.
Amma duk da haka Isaac bai yi ƙasa a gwiwa ba, yakan koma a makwantan domin shawo kan wasu yaran.
If you want to become a mechanic, we can stretch the deal.
Idan kuna son zama makanike, za mu iya samar muku da hanyoyi, kana kuma kafinta ko kuma mai yin gyaran aikin famfo.
A cikin dare birnin Monrovia akwai hidimomi bayan da aka ba da sanarwar cewar an kawo ƙarshen ciwon Ebola. A yanzu a ƙarshen wannan annoba ta Ebola, T1 na iya ci gaba da yin abin da ya sa ma gaba na yin rawa domin samun kuɗaɗe.
Isaac yana da farin jini sosai tsakankanin waɗannan matasa.
Ya iya tafiya da yara, don haka muke kiransa dakta. A wurinmu da an ce dakta, an ƙare magana.
They live within him.